Zalunci abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta shi akan bayin shi. Abinda zai baiwa bawa musulmi mai imani, shi Allah da karan kansa a hadisi kudusi ya ce, ya bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci akan kaina, in ji Allah. Sannan ya ce na sanya shi abin haramtawa akan ku bayi. Wannan akwai tsoratarwa ƙwarai a wannan hadisi. Don haka bawa musulmi wanda ya zan an damƙa mashi amana yana zalunci, ko shakka babu wannan yana nuna ba shi da imani. Ya zama azzalumi a cikin dukiyar al'umma, azzalumi a cikin baitul mali. Idan muka dubi dukkan mutumin da ke hankoran ya anshi wata dukiya ta baitul mali ya zama shugaba a cikinta, shugaban al'umma, shugaban jiha, shugaban ƙaramar hukuma, in dai ba zai zama bawa na al'umma ba, kuma ba zai tsare wannan amana ba, to ba abin da za shi aikata a ciki sai zalunci. To bai tsaya akan wannan ba, kowane ne, ko dukiyar wa ta faɗa hannunka, ko ka zalunce shi, ko ka sata, ko kai kaza, to sunan shi zalunci. To babban abun takaici, Allah fa shi ya ce wa maliz zalimina, wa maliz zalimina min hamimin wala shafi'in yuta'u. Wato azzalumai ba su da wani makusanci aboki wanda zai zama mataimaki a kansu a wajen Allah ya hana Allah ya masu azaba. Wala shafi'in, haka kuma azzalumai ba su da wani shafi'i mai ceto yuta'u da Allah da za a yi mashi da'a akan azzalumai a saurara mashi a ranar alkiyama. Don haka shi azzalumi na dukiya, azzalumi na cin mutuncin wani, azzalumi na cikin kare mutuncin wani, ya ci mutuncin shi, ya fallasa shi, ko ya ci dukiyar al'umma ta hanyar baitulmali, ko ya ci dukiyar al'umma ta hanyar amana da aka bashi ajiya, kayan marayu ko ɗaiɗaikun mutane, ya zalunce su a cikin dukiya, wallahi tallahi sai ya zo da abin nan a ranar alkiyama, kuma sai Allah ya mashi azaba ranar da bai da abin da zai biya. In ka zalunci wani daidai da taki ɗaya na hili, to sai ka zo da hilin ɗauke da shi, kana rataye da shi a wuyanka. Ka duba ka ga hikimar Ubangiji, Allah zai sanya wannan a ratayo ma hilin, ka tau da shi tun daga ƙasan ɗaya har zuwa ƙasan bakwai. Ka wannan shi kansa ya zan azaba. Ina 'yan lanan sabe waɗanda suke cin hilayen al'umma ko hilayen gwamnati su yi makan sori, ko kuma an za a shata hanya a kashe hanya, ko wani wuri da aka ba da dan al'umma ko masallaci ko makamantan haka, a shigar da shi su kuma don su amfana da abin, wallahi za a zo da shi a ranar alkiyama. Haka kuma idan ka zalunci wani maƙwabcinka a gona ko a fili daidai da taki ɗaya, sai ka zo da shi a ranar alkiyama. Kuma mu kiyayi zalunci, domin shi zalunci Allah bai yafe shi. Ba kaman kingin saɓuɓɓuka ba ne na tsakanin bawa da ainihin Allah Subhanahu wa ta'ala ba. An gane ai, ba kaman shi ba ne.